Cikin shirin za ku ji shugaba Biden na Amurka ya ce shi da ƙasashen G7 za su ɗauki matakin diplomasiya kan harin da Iran ta kaddamar ga Isra'ila. Ƙasashen Birtaniya da Argentina da Faransa sun jaddada goyon baya ga Isra'ila kan harin da Iran ɗin ta kai mata. A yau ne kuma aka cika shekara 10 cir da mayaƙan Boko Haram suka sace sama da 'yan matan sakandaren Chibok a 200 a jihar Borno. Yaya ake ciki game da sauran 'yan matan da har yanzu babu amo babu labarin su?
Bakin ciki ne, abun takaici ne, yau da wasa-wasa shekara 10. Babban matsalan da aka samu tun da farko shine an sa siyasa da kabilanci da addini a cikin maganan da ta taso da farko.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Mazauna ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina na zaman zulumi sakamakon hare-haren 'yan bindiga.
Inda muka yi jana'izar mutane takwas a garin Magajin Birdigau, mutum uku a yankin Unguwar Mai Kawo, mutum huɗu a yankin gidan Ɗan Kaku, duka a cikin ƙasar Magajin Birdigau ɗin ne.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, amma za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijani Kalarawi. A matsayin martani kan harin da Iran ta kaddamar ga Isra'ila, ƙasar Masar ta yi kiran a baiwa yankin kariya da al'ummarsa daga wani ƙarin tashin hankali. Ita ma ma'aikatar harkokin wajen China ta yi kiran mai da wuƙa kube da kuma kiran ƙasashen waje su shiga lamarin domin tabbatar da zaman lafiya a yankin, wanda tuni yaƙin Gaza ya yi tasirin yamutsawa. A ɓangare guda kuma, mai magana da yawun sojin Isra'ila Riya Admiral Daniel Hagari ya ce Isra'ila ta shirya tsaf.
צה"ל במוכנות מלאה על כלל המערכים שלו בהגנה.
The IDF is fully prepared. All of
Ya ce sojinmu sun shirya tsaf, tuni kuma jiragen yaƙi ke sararin samaniya cikin shirin kare ƙasarmu. Shugaba Javier Milei na Argentina ya ce ƙasarsa na bayan Isra'ila a yaƙin abin da ta kira da ƙasar da ke ƙarfafa ta'addanci. Shi ma Firaministan Birtaniya Rishi Sunak da shugaba Emmanuel Macron na Faransa sun yi Allah wadai da wannan hari. Shugaba Joe Biden na Amurka ya ce nan gaba a yau ne da zai karɓi bakuncin shugabannin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7, za su tattauna kan ɗaukar matakin diflomasiya na bai ɗaya kan harin da Iran ta kaddamar ga Isra'ila. Sojin Isra'ila dai sun yi ƙarin bayani kan girman harin da Iran ɗin ta kai musu.
A briefing from the Israeli military. Their current calculation is that they have faced more than
Wakilin BBC ya ce a jawabin sojin Isra'ila, kawo yanzu sun ƙirga jirage marasa matuƙa 200 da manya da kuma ƙananan makamai masu linzami da aka harbo daga Iran zuwa Isra'ila. Mr. Biden da ya ce jiragen sojin Amurka da ke lalata makamai masu linzami da aka aika yankin domin taimakawa Isra'ila sun gano kusan dukkan jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzamin da aka harbo yankin. Kafar yada labaran China ta ce shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya isa Chongqing da a ziyarar yauƙaƙa hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki. Mr. Scholz ya isa ƙasar tare da babbar tawagar manyan shugabannin kamfanonin ƙasa, wato ƙasar Jamus. Ana sa ran China dai za ta buƙaci goyon bayan shi kan shirin tarayyar Turai na takaita amfani da motoci masu aiki da lantarki. Fasaha da Beijing ke fitarwa kasuwannin duniya. Batun yaƙin yankin Gabas ta Tsakiya da na Ukraine na daga cikin muhimman batutuwan da ake fatan Mr. Scholz ɗin za su tattauna da shugaba Xi Jinping a ganawar su ranar Talata. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya buƙaci a yanke hukuncin ɗaurin rai da rai ga wanda aka samu da laifin cin amanar ƙasa da cin hanci da rashawa. A jawabin da ya gabatar a wurin gangami a babban birnin ƙasar Caracas, Mr. Maduro da ya yi kiran 'yan ƙasa su bashi cikakken haɗin kai domin sauya kundin tsarin mulkin Venezuela da tabbatar da waɗanda aka samu da aikata muggan laifukan sun ƙarasa rayuwarsu a gidan kaso. Wannan jawabi dai na zuwa ne kwanaki bayan gurfanar da tsohon ministan mai na ƙasar Tareck El Aissami a gaban kotu kan zargin cin hanci da rashawa, wanda aka shekara guda ba a gan shi ba a bainar jama'a. Shi kanshi Mr. Maduro dai Amurka ta kakaba masa takunkumi kan zargin rashawa da take haƙƙin ɗan adam. A ɓangare guda kuma, a watan Yuni dai ake sa ran za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Venezuela, kuma Mr. Maduro na neman wa'adin mulki na uku. An gano wani kwale-kwale ɗauke da gawa 20 da aka yi amanna 'yanci ranin Haiti ne a kusa da kogin yankin dajin Amazon na Brazil.
The boat was found on a deserted beach where the river meets the Atlantic Ocean in the northern Brazilian state of
Wakilin BBC ya ce an gano kwale-kwalen ne a kogin da yake haɗe zuwa tekun da ya dangana da na Atlantika a arewacin jihar Para, sama da kilomita 3,000 daga Haiti. 'Yan sanda kuma sun ce gawawwakin na gab da ruɓewa, sun kuma nuna alamun rashin ruwa da yunwa tattare da su. A kowane wata dai dubban 'yan Haiti ne ke tserewa, wato suke tserewa bakin talauci da rashin madafa a can. Yawanci kuma na zuwa Brazil ko wasu ƙasashe makwabta da nufin tsallakawa kudancin Amurka ta kwale-kwale domin samun ingantacciyar rayuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Isra'ila. Dakarun sojin ƙasar sun ce sun yi haɗaka da wasu ƙasashen waje domin daƙile gwamman harin makamai masu linzami da Iran ta kai musu. Wannan dai martani ne kan har-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da Iran ɗin ta ƙaddamar ga Isra'ila. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Karon farko kenan da ƙasashen biyu za su yi amfani da ƙarfin soja a kan juna bayan shafe shekaru ana nuna yatsa da kuma yarfa ga juna. Tuni dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kira taron Majalisar Koli ta yaƙin ƙasar domin tantance mataki na gaba. Dama dai Iran ta sha alwashin kai harin ramuwa a kan Isra'ilan tun bayan wani hari da aka kai ofishin jakadancin ta da ke Siriya a ranar 1 ga watan Afrilu. Iran ta zargi Isra'ila da kai harin wanda ya kashe wani babban kwamandan rundunar juyin juya hali, sai dai Isra'ilan ta ce ba ta da hannu a harin. A wani jawabi, kakakin rundunar tsaron Isra'ila Rear Admiral Daniel Hagari ya ce dakarunsu da gamayyar ƙawayensu sun yi nasarar daƙile ɗaruruwan makami mai linzami da Iran ta harbo. Ya ce an samu wajen da wasu makaman suka fada cikin Isra'ila, amma ba su kashe kowa ba. Jami'an gwamnatin Amurka da na Birtaniya ma duk sun tabbatar da cewa dakarun ƙasashensu sun taimaka wajen daƙile harin na sararin samaniya. Shugaba Joe Biden na Amurka ya ce zai gana da shugabannin ƙungiyar G7 a yau Lahadi domin tattauna matakan da ya kamata a ɗauka a kan batun.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To daga batun hari tsakanin Iran da Isra'ila sai kuma wani harin na 'yan bindiga a Najeriya, inda yanzu haka jama'ar wasu garuruwa na yankin Burdigau a ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina suna can cikin juyayi da zaman ɗarɗar sakamakon jerin wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai kuma suka hallaka akalla mutane 17, ciki har da wata mata mai juna biyu da ɗan tayin da ke cikinta. Gwamnatin jihar Katsina dai ta ce ta sami wato gwamnatin jihar ta Katsina ta ce ta sami labarin aukuwar lamarin kuma tana bin matakan kawo ƙarshen ire-iren waɗannan hare-hare da ke aukuwa a sassan jihar. Ga rahoton wato Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Hare-haren da 'yan bindigan kan kai yankin na Burdiga a jihar Katsina a yanzu dai a iya cewa suna ta daɗa kamari a 'yan kwanakin nan. Hasali ma dai lamari na baya-bayan nan ya bar jama'ar garuruwan yankin da dama cikin tasku, a cewar wani mutumin yankin da muka sakaye sunansa.
Yau Lahadi mun tashi dai da juyayi bisa ga abin da muka kwana da shi tun shekaran jiya har zuwa wayewar gari jiya zuwa yau, inda muka yi zana'idan mutane takwas a garin Magajin Burdigau, sannan kuma mutum uku a yankin unguwar Mai Kawo, sannan mutum huɗu a yankin gidan Ɗan Kaku a arewacin Burdigau ɗin, duka a cikin ƙasar Magajin Burdigau ɗin ne, sai kuma mutane biyu a sabon gidan namu ne a yankin ƙasar Magajin Ɗan Mai Ɗaki. Wanda duk waɗannan mutane sun rasa rayukansu ne sanadiyar har yau 'yan ta'adda wanda suka addabe mu. Sun farmake mu daren Juma'a wayewar gari jiya Asabar ce. Abin ya faru tsakankanin daga dai wajen misalin ƙarfe 8 na dare har zuwa abin da ya kai wajen ƙarfe 10 na dare a lokacin abin da ya faru kenan. Kamar yadda na faɗa a baya dai sun kashe rayuka kan, amma dai Allah cikin ikon shi ba su da wasu ba. Dukiya kuma ma tun dai wancan kare, saboda dama mun riga mun bar yankunan mun gudu saboda halin da muka samu kanmu a wannan karan ne dai da Allah ya kaddara ƙara kwanan wasu mu muka koma har Allah ya kawo wannan abu da ya faru da mu shekaran jiya wayewa gari zuwa jiya.
To ya kamarin ita wannan matsala ta hare-haren 'yan bindiga?
A gaskiya ta yi kamarin da ya wuce Allah mun tuba, ce dai godiya ga Rabbana, saboda ba mu da kwanciyar hankali a dukkan tsawon lokutan nan tun daga cikin azumi har zuwa wannan rana ta shekaran jiya da zuwa jiya wayewa gari jiya zuwa yau ɗin nan Lahadin nan. Bacci sai dai mu ji wasu suna yi. Sun saba kawo mana ire-iren wannan hari gaskiya. Da zarar suka samu tsamin hare-hare daga jami'an tsaro a cikin dazuzzuka can, sai su kanmu kuma nan ta kudancin karamar hukumar Kankara su ke mana wannan ta'addanci.
Wani abin tausayi ma da ya faru, wata mata mai tsohon ciki, haihuwa yau ko gobe, a gidan Bakori aka harbe ta, aka kashe ta, aka fashe cikin, aka kashe ɗan da ke cikin a lokaci guda. Wannan babban abin ta'asa ne, babban abin ciwo ne, babban abin tashin hankali da bamu taɓa gani a yankin ba sai a wannan karo. Shi yasa muke ƙara kira ga gwamnati da ta dube mu da idan rahama, ta kawo mana ƙarshen wannan lamari. Mutanen nan an san su, an san inda suke, an san maɓoyansu, an san ko su wane ne.
Gwamnatin jihar Katsina dai ta ji ɗuriyar aukuwar wannan lamari, a cewar Dr. Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro na jihar.
Dama 'yan kwana 2 da muna ta samun hare-hare na barayi 'yan bindiga da ke wannan yankin. Amma mutanen da ke ga an kashe ɗin, ga yadda ƙididdigar mu ta zo, ba su kai yawan haka ba. Amma dai an kashe mutane a gurin, kuma muna jajantawa ga al'ummar jihar Katsina da kuma mutanen ƙaramar hukumar Kankara da su mutanen garin Burgau ɗin.
To, wane irin ƙoƙari ake yanzu don ganin cewar wannan al'amari an shawo kansa?
To, kamar yadda aka sani dai, su waɗannan ɓarayin a yanzu ba ta magana neman kuɗin fansa suke yi ba, iyaka ta'addanci ne, suna kashe mutane. Kuma ƙauyukan da suna da wahala ta kai ɗauki. Bakin gwargwado gwamnati tana nan tsaye ba dare ba rana, tana hiddo da hanyoyi da za ta kare al'ummar jihar Katsina.
Jama'ar yankunan da wannan matsala ta hare-haren 'yan bindiga take ta'addaba dai suna nan cike da fatan ganin irin wannan alwashi mai ƙarfafa gwiwa da gwamnatin jihar Katsina ke ta bayarwa na kawo ƙarshen matsalar ya tabbata. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To ita kuwa ƙungiyar tarayyar Afirka wato AU ta bayyana damuwa game da matakin da sojojin gwamnatin riƙon ƙwaryan ƙasar Mali suka ɗauka na dakatar da jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin farar hula kan su daina gudanar da dukkan wasu lamura na siyasa a duk faɗin ƙasar. Kan haka ne kuma Abdu Halilu ya nemi jin ta bakin Farfesa Jibrin Ibrahim na Cibiyar Demokuraɗiyya da Ci Gaban Ƙasa da ke Najeriya, ya kuma fara da tambayar sa yadda yake kallon wannan mataki da sojin na Mali suka ɗauka.
Ba mamaki abin da ya faru, wannan sojan shekara 4 kenan yana karagar mulki, koyaushe aka kawo maganan komar da ƙasar demokradiyya sai ta neman dalilai na ɗagawa. To yanzu da aka yi shekara 4 ya ce jam'iyyun siyasa duk su daina aikinsu, wato yana nufi za a ci gaba da mulkin soja kenan. Abin da yake so ya faɗa kenan. Amma wato hatsari ne, don yanzu da mutane suka fara ganewa cewa dama duk dabara ne, ba da wani niyyar mai da mulkin ƙasa a hannun farin hula ko demokradiyya, abin zai fito mai da wahala sosai yanzu.
Menene haɗarin wannan mataki da ya ɗauka?
Wato in soja suna mulki aka bari suka saba da mulki, abin da ke faruwa shine danniyar jama'a da mulki inda bai kamata ba, a wurgar da doka, suna abin da suka ga dama. Wato matsi ne sosai zuwa ga 'yan ƙasa. Domin haka za ka ga mutane sun fara tasowa suna cewa ba su yadda ba, a fara zanga-zanga, sai ka ga komi ya rikice a ƙasan. Abin da zai faru kenan inda ya ci gaba da wannan dabarar nashi na hana komawa mulkin farar hula.
Ganin cewa ƙasar Gine da Burkina Faso da Nijar kan hanya guda da wannan ƙasa ta Mali, wato sojoji ne ke riƙe da ragaman mulkin ƙasa. Kamar a wannan ƙasashe su ma suna iya su ɗauki wannan salo na ƙasar Mali ko ba zai yiwu ba?
Haka su ma niyyar su kenan, wato wayannan sojojin na ƙasashen nan guda huɗu dama da niyyar mulkin soja suka shigo da an shi mulki. Ba mutane ba ne da suka yarda da demokradiyya, ba mutane ba ne da suke so jama'a su samu walwala, su kawai abin da suke so su yi ta mulki, ba wanda zai musu da su, ba wanda zai ce wani abu da su ba su yarda ba, kuma abu ne da ba zai yiwu ba. Za su yi ƙoƙari su yi haka ɗin, amma a ra'ayina zai zo musu da wuya.
Wani matakai kamata a ce hukumomin ƙasa sun ɗauka akan wannan sojoji game da irin niyyar da ake gani suke da ita ta ƙin maido demokradiyya a cikin gaggawa?
ECOWAS ta shigo magana, ta musu bayani cewa ga abin da ya kamata su bi, suka ƙi. Daga baya ECOWAS ta yi hushi ta sa musu takunkumi. Bayan shekara 2 zuwa 3 takunkumin nan bai aiki ba. ECOWAS ta hakura ta sauke takunkumin da suka sa. To ECOWAS ta shiga wani matsala wanda da wuya ta sa su yi abin da ya kamata, domin haka na kamar sun ma gaji ne. African Union su sun fito sun yi magana, sun ce abin da ya faru bai kamata ba. To amma su ma me za su iya yi? To abin da sojojin nan suke kallo kenan, su ga cewa ba wani wanda zai iya hana su yi abin da suka ga dama daga waje, kuma watakila haka ɗin ne.
Ganin cewa ECOWAS ba ta yi tasiri ba kan wannan ƙasashe, haka ma ƙungiyar tarayyar Afirka ba za ta yi wani tasiri ba.
Ba na ji za ta yi wani tasiri, za su yi banza da su ne kawai.
Farfesa Jibrin Ibrahim kenan na Cibiyar Demokaradiyya da Ci Gaban Ƙasa da ke Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. 6 saura kwata kenan a birnin Bamako na ƙasar Mali da Ghana da kuma Saliyo. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji shugaba Biden na Amurka ya ce shi da ƙasashen G7 za su ɗauki matakin diplomasiya kan harin da Iran ta kaddamar ga Isra'ila. To madalla. A Najeriya a yau ne ake cika shekaru 10 da mayaƙan Boko Haram suka sace 'yan matan sakandaren Chibok su wato 276 a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. 55 daga cikinsu dai sun tsere gaba wato sun tsere gabanin a tafi da su. A shekarar 2016 da 2018 an samu damar ceton wasu ƙarin 'yan mata 108, ko dai ta ƙarfin soji ko kuma ta hanyar tattaunawa da mayaƙan. Har yanzu kuma akwai 'yan mata sama da 80 da ba a san inda suke ba. Shin ko ina aka kwana wajen neman yaran nan? Wani hali iyayen yaran da ba a ga 'ya'yansu suke ciki ba? Waɗannan na cikin tambayoyin da Buhari Muhammad Fage ya yi wa Sanata Muhammad Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya. Sai dai ya fara ne da bayanin yadda yake ji bayan kwashe shekaru 10 da sace ɗaliban.
Sai da farko zan ce abun bakin ciki ne, abun takaici ne yau da wasa-wasa shekara 10. Babban matsalan da aka samu tun da farko shine an sa siyasa da kabilanci da addini a cikin maganan da ta taso da farko. To yau kuma gashi halin da muka sami kanmu. Iyayen yaran za su taru a makarantar, mun yi magana da su ɗazu, don su yi addu'o'i da roƙon Allah akan cewa Allah ya dawo da saura guda 82 ɗin.
Wani zai ce to a shekaru 10 nan ya zuwa yanzu ina aka kwana ganin cewa an dawo da waɗanda har yanzu suke saura a hannu?
Ai abun da ake samu yana cikin daga cikin fatatuka da jami'an tsaro ko kuma sojojin Najeriya suke da 'yan Boko Haram da suka addabe mu wajen yau shekara 15 kenan zan ce, tun 2009 aka fara wannan abu. So a cikin yaƙin da jami'an tsaro na Najeriya suke yi da sojoji musamman shine suke samun wayannan 'yan matan daga wurinsu. Banda lokacin da aka samu guda 100 wani abu a lokaci ɗaya, ba a sake samun yawan su a lokaci ɗaya sai jifa-jifa haka, shine ya kai ga 137 ɗin, don an samo 105 ne ko a lokaci ɗaya. Da aka biya fansa lokacin aka samo 105 ne ko wanda dama aka yi garkuwa da su a Gwoza. To sauran wanda suke shiga suke Sambisa da waɗansu wurare daban-daban su ne ake tsatsintowa ɗaya ɗaya, ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku haka.
A wannan shekara 10 da aka ɗauka, kana ganin gwamnati ta yi ƙoƙari wajen ganin ta dawo da yaran nan gida ga iyayensu?
Eh, zan ce gaskiya lokacin da gwamnatin Buhari ta ɗauki mulki, that is da muka ci zaɓe a 2015, shi shugaban ƙasa ya yi alkawari kuma an sa hankali, kuma a lokacin ne da aka samu wayannan mutane ko mata 137 ɗin. Da zamanin Buhari ne, to kaga abun yabawa ne, kuma shi ya ci gaba da ba shugabannin rundunar sojoji lokacin instruction akan cewa su tabbatar da an dawo da 'yan matan nan.
Kai ne ɗan majalisar da kake wakiltar wannan yanki, kamar me kai a cikin wannan tsayi na shekara 10 ganin cewa ka dinga gabatar da wannan maganganun ga masu ruwa da tsaki?
To Allah ya sani, ni dai tun ma kamin a kai ga haka mun yi ta maganganu, mun yi ta maganganu. Gwamnati a lokacin, kamar yadda na ce ma, don mu lokacin muna gwamnatin adawa, to an mai da shi kamar maganan 'yan adawa ne kawai. Ba ni kaɗai ba, dukan mu ma mutanen Borno ana ganin cewa kamar matsalan Boko Haram ɗin nan da matsalan mutanen Borno ne, kuma su Boko Haram ɗin ma mutanen Borno ne. Sai ya zo a kwana a tashi Allah ya bayyana akan cewa Boko Haram nan fa ba wai mutanen Borno ne kawai ba, wayansu mutane ne wanda Allah ya kawo su a wannan lokacin, jarabawa ne gaba ɗaya ga mu 'yan ƙasa. A Boko Haram ana samu ma wayanda ba musulmai ba, don wannan ma ba musulunci suke yi ba. Ana samun kabiloli daban-daban, ana samun ma yan wanda ba 'yan ƙasan nan ba, har ya zo ya kai ga yanzu Boko Haram ma wayansu ISIS suka haɗa kai da ISIS, da yawa daga cikinsu ma daga ƙasan waje suke zuwa. To lokacin da a ce gwamnati ta saurare mu, mutanen Borno da aka fara abun, musamman mu 'yan majalisa a lokacin da kuma gwamnan mu shi yanzu wanda shine vice president, da an saurare shi, to lokacin ma da wannan abun ba zai kai ga haka ba. Ana nan dai ana ta fatatuka, bana ta fatatuka, har Allah ya zo ya kawo gwamnatin Buhari, suka zo suka taimaka, muka samu yanzu a nan dai an samu sauƙi, alhamdulillah.
Ka ce in an jima kaɗan za ku iyayen yaran nan za su taru domin addu'o'i da neman Allah ya kuɓutar da sauran yaran da suke hannu.
Haka.
Idan ka ga iyayen nan, shin me za ka ce musu idan ka kalli idanuwansu?
Ai abun ba abun ta cewa, sai dai kawai mu 'yan arewa musamman, wato mun yarda da Allah. Duk da kiristocinmu da musulmi muna da tawakali. To wannan tawakalin ne yake taimaka ma iyayen. In ba haka ba, abu ne wanda da ma ka ga gawa ko kuma ka san inda suke, amma blank mutane suke shekara 10. To kai ma da kanka ka san wani irin hali ne. Ba abin da za mu yi banda mu ba su haƙuri, mu kuma mu ci gaba da addu'a. Allah ya kuɓutar da su kuma Allah ya dawo da su. Iyayen ma haka yanzu sun bar komi wa Allah, kuma bari ku komi wa Allah shi ya fi. Kamar yadda na ce, su jami'an tsaro suna yin iyakan abin da za su iya yi ne. To amma har yanzu zan jaddada akan cewa wannan abun da aka samu kanmu a cikin, musamman kuma yanzu ya yaɗu har duk Najeriya, ko kuma zan ce musamman a arewa, na sace mutane. Na 'yan matan nan 219. Kwanan nan a Kaduna an sace yara sama da 200. A Katsina kwanakin baya an sace sama da 300. Duk dai ko ina ana jin irin wannan, har ya zamanto kamar yau ma ya zama kamar Ruwan dare, ko kuma ya zama mana kamar way of life.
ruwan dare. Kana so ka ce da an yi ɗauki matakin da ya kamata tun a wancan lokacin da ba a zo nan ba?
Insha Allah. An sai da ai lokacin sun mai da shi maganar siyasa. Ni ma har shekara 6 ina kotu, an ce ni ne shugabannin, ni ne ma nake sponsoring Boko Haram. Don ina gaya gwamnati lokacin abin da ba sa so su ji.
A mafi yawan lokuta za ka ji waɗanda suka fito daga hannun masu garkuwa da mutane ko kuma waɗanda suke masu tada ƙayar baya, za ka ji sun ce duk abin da ake yi a BBC da yawan lokuta suna jin rediyo suna gani. Don haka wataƙila wannan hirar da muke yi, sauran yaran da suke hannu za su iya jin ta. Menene saƙonka gare su?
Sakona ɗaya ga yaran da aka yanzu ai sun girma shekara 10, wanda an ɗauke ta shekara 12 mata kai shekara 22 yanzu. So sun zama mata. Shine da iyaye har yanzu suna jira, in dai da hali da kuma yadda za a yi a dawo gida. Wato ga 'yan matan kenan wanda yanzu sun zama mata. Ga wayanda kuma suke riƙe da su, su ji tsoron Allah. Wayannan matan da aka riƙe su ba a bisa son su ko yardan su ba, ya kamata a bar su su dawo wajen iyayensu. Sannan jami'an tsaro kuma muna kira ga su su ci gaba da aikinsu akan neman a kubuto mana, a dawo mana da 'yan matan nan. Kuma jama'a, sauran jama'a wanda wannan abun bai shafe su directly ba, a taya mu da addu'a, a taya su da addu'a, Allah ya kubuto su, Allah ya dawo da su lafiya. A ƙarshe kuma a yi ta addu'a shi ma kasanmu nan yanzu, tun daga abun yadda ya zama, talaka ba abun da zai iya yi yanzu, ko kuma ma mu wanda muke wakiltan talaka, banda dai mu koma ga Allah mu yi addu'a, Allah ya kawo mana ƙarshen wayannan tashe-tashen hankali da rashin zaman abin nan da muke da shi da ya addabi mutane. Ga yanzu haka yawan wahaloli daban-daban, farashin kaya ne, tsaro ne, babu wuta ma yanzu an kawo magana kuma babu wuta ma an ce za a ƙara farashi. Duk ire-iren wayannan abubuwa na kushe talaka ne ake yi. To in ba addu'a ba, ba abin da zai fidda talaka a cikin. Ba yadda nake.
Iyaye.
Yaran nan da aka ɗauka, kana ganin sun cancanci gwamnati ta kalli idonsu ta ba su haƙuri a bisa rashin dawo da 'ya'yansu har yanzu?
A gwamnati tana yin wannan fi sabilillahi, in ba dai wannan sabon gwamnati kila kuma da sun gane yau ɗin nan ya kamata da a ce gwamnati ta ɗan magana a kai. To amma in ka duba abun yanzu, in ka ji jimilan mutanen da suke a hannu, sai Allah kaɗai ya sani.
Ma'ana a Najeriya?
A Najeriya. Ba wanda zai gaya maka, ko ku BBC yanzu da kuke bibiyan wannan abu, ai ba za ku iya ce ga yau nan ranar 14 ga wata mutane kaza ne suke hannun aka yi kidnapping ko kuma aka yi garkuwa da su ko kuma an kama su ana neman kuɗin fansa. Ban tsammani kun san adadinsa ba. Abun takaici ne gaskiya. Don gwamnati, kamar yadda na ce ma, dalilin fa gwamnati yadda kundin mulkin ƙasarmu ya ce shine tsaro da walwala na talaka, wannan duka babu.
Yanzu gashi an shiga majalisa ta 10, ban sani ba ko ka gabatar musu da wani ƙuduri tun da aka zo majalisa ta 10 nan zuwa yanzu kan wannan lamarin, ko kai ma dai tun da ka ga shiru sai kai shiru?
A'a, ai mu ba ma yin shiru akan wannan, haƙƙi ne a kanmu wanda ba Allah bai ɗauke mana shi ba sai lokacin da an samu biyan buƙata. Tunda ba a samu biyan buƙata ba, ba za mu daina tuntuɓar mutane ba. Kullum muna magana a kai kullum, kuma ba shi kaɗai ba, yanzu abubuwa irin wannan ɗin da yawa yana faruwa ko ina. Muna ta magana da gwamnati, muna ta tunatar musu. To muna fatan dai akan gwamnati za ta zo ta fahimci akan cewa shin tsaron nan fa da walwalan jama'a shine fa dalilin gwamnati. Kuma ya fi kyau inda an sa hankali akan wannan ɗin tukuna sai a yi tunanin wayansu abubuwa. Duk wani abun da ake so a yi muna jin labarin su yanzu a ko a kasafin kuɗi ko kuma a matakan da gwamnati take ɗauka a gwamnatance. Ni as far as I'm concerned bai da amfani in ba an samu tsaro an kuma samu walwalan talaka ba, welfare kenan na mutane.
Menene ra'ayinka ga matakin gwamnati na ƙin biyan kuɗin fansa ga kamar masu garkuwa da mutane da kuma waɗannan mutanen waɗanda suke tada zaune tsaye?
Ni bana goyon maganan a ba da kuɗin fansa na mutane, bana goyon bayan shi. Gwamnati ta tashi ta yi aikinta. Idan an da gwamnati ta tashi ta yi aikinta, magana a sace wani ma bai taso ba, balle kuma a ji ana biyan kuɗin fansa. Kuma gwamnati idan sun dage wannan abun daga an ɗauki mutum ma, a to ana magana cewa an ɗau mutane kuma ana neman kuɗin fansa, ana magana da mutane a telefon. Kuma kamar mu 'yan siyasa yanzu, ni yanzu a haka da nake magana da kai a BBC, jami'an tsaro sun san na zo BBC na magana. Don har za su gane ni ba criminal ba, suna iya bin na su yi tracking nawa. To me yasa ba za su yi tracking wayanda suke barna da mutane ba? Yan matan nan ma yanzu in ana buga waya da menene da GMC da na'urar da ake da shi a duniya yanzu, ba inda ba za ka iya san inda mutane suke ba. In dai ana ɗan an dage, in gwamnati ta ba jami'an tsaro abubuwa, na'urori da abubuwan da suke buƙata. Amma muna nan muna sa hankali akan waɗansu abubuwa, muna gani, muna ji tsaro ya zama mana matsala ko kuma ya fi ƙarfin gwamnati. Har a ce wai yan garkuwa da mutane ko yan sata ana negotiating da su akan nawa za a ba su ko kuma ya za a yi.
Ka ce ba ka yadda gwamnati ta biya kuɗin fansa ba. To ka gamsu da abin da gwamnati take yi na matakan tsaro yanzu a Najeriya?
Ban gamsu da shi ba, to don ban gamsu da wancan kuma bai zamanto a sake yin wani abun da ba daidai ba. Wancan ɗin aje ana biyan fansa ɗin ba daidai ba, har ga kai ga na gani a TikTok ne ko me ɗan ta'addi ya jera kuɗaɗen da ya karɓa na fansa yana bidiyo da shi kuma mutane suna kalla. Kuma na kamar yadda na ce maka, a Najeriya fa ba wani ƙasan ba. Har fa wayannan mutane sun raina wa gwamnati da za su iya su yi bidiyo su yaɗa shi a menene na Kafafen sada zumunta, kuma ba a san inda suke ba.
kafafen sada zumunta.
Kuma kamar yadda na gaya maka, ni yanzu an san ko ina nake, ana bi na.
To kenan tunda ba a biyan kuɗin fansa kenan a yaƙi kake so ko kuma me?
A'a, yaƙi ba yaƙi za yi da wayannan mutane ba, a kama su kawai. Yaƙi za ka yi da wani wanda yake abin nan ne makami ko kuma yana da hali ko kuma yana da shiri kai ma. In dai Nigerian police an ba su kayan aikin da suke buƙata, ina tabbatar maka suna da capacity. Kai mobile police, ba sai police duka ba, mobile police namu nan in an yi training nasu an ba su abin da suke buƙata, gaba ɗaya za su je su gaba da mutane nan. To amma ba a ba su kayayyakin aiki ba.
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya.